A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda dai mun sani, yana da masu kiran sallah mutum biyu. A ko da shike dai an sani a shekaran farko da shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, kamar yadda dai kun sani, a shekaran farko an iske Yahudawa suna da wato ƙaho, suna busawa lokacin da suna so su taru su yi sallah irin nasu na Yahudawa. Nasara kuma suna da bel, ƙararrawa, to suna kaɗawa idan, kamar yadda dai har yanzu ma suna yi, suna ta kaɗawa idan lokacin sallan su yayi. To shine sahabai sun taru sun zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce, "Manzo Allah, to mu ya za mu yi? A ya kamata mu yi wani abu mu ma, ko mu yi mu nemi irin ƙaho irin na Yahudawa din ne?" Manzo Allah ya ce, "Ai ƙaho na Yahuda a bar musu." Aka shi to garar ruwa. Ya ce, "To ai wannan bel kuma na abin nan ne, jaras, shi na Nasara ne, a bar musu." Suka ce, "To in haka ne mu samu ganga mu buga." Ya ce, "Ai ganga sha'anin Romawa ne, a bar musu su ma." Aka ce, "To mu kunna wuta mu ɗaga." Ya ce, "A wuta abin bautawar Majusawa ne, su ma a bar musu." Suka ce, "To mu ɗaure tuta mu ɗaga, idan an gani a san lokacin sallah." Yake to tuta tsawon mutum ina zai kai? Ai wannan mahikman ba ta yi ba. To shine ana cikin wannan sai ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani wato ya yi mafarki, ya ga wani mutum mai sai da abun nan ƙaho irin na Yahuda ɗin ya zo yana wucewa. Sai ya kira shi ya taya. Sai wani mutum yana tsaye kusa da shi, ashe mala'ika ne a siffan ɗan adam. Ya ce, "Me za ka yi da wannan?" Sai, "Ina so in san kuɗin tamaninsa saboda muna so mu samu abin da za mu yi kiran sallah da shi." Ya ce, "Bari in koya maka abin da ya fi wannan." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Idan lokacin sallan ku yayi, sai ka ɗaga muryarka ka ce, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah." Lokacin da wannan mala'ika yana koyawa Sayyidina Abdullahi bin Zaid al-Ansari wayannan kalmomin, me zai faru? Sayyidina Umar shi kansa ma ya ga mafarki irin wannan. Shine sahabin nan ya zo gun Annabi a guje, ya ce, "Ya manzo Allah, ga abin da na gani a mafarki, ga abin da na gani a mafarki." Yake masa, "To wannan na yarda, wannan mafarkin tabbatacce ne, kuma wannan wato kalmomin su za mu yi amfani da su wajen kiran sallah. Amma da yake muryanka bai kai na Bilal ba, ka bar Bilal shi ya kira ya sallah da su." Daga nan Bilal ya zama shine mai kiran sallah ga dukkan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shugaban masu kiran sallah kenan. Lokacin da Abdullahi bin Zaid ya fara yana maimaita kalmomin azan a gaban Annabi, sai na Umar ya fita da gidansa a guje yana jan rigarsa, ya zo gun Annabi ya ce, "Wallahi ni ma na gani irin abin da ya gani na, ya manzo Allah." Ya ce masa, "To shikenan, dukan ku je kun samu ladar cewa kun gani."